Zai saka muku da abin da kuka yi.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Kasira waye wanda zai ranta wa Allah wato kardan rance hasanan kyakkyawa da shi da dukiyarsa cikin ɗaukaka addinin Allah, da an yi biɗu shi ne wato ci da dukiyar lillahi azza wa jalla, saboda Allah azza wa jalla an ɗibi kalbin abin son zuciyarsa. To in yi haka fa yudaifu, Allah zai rubanya masa. Wa fi qira'atin fa yudaifu bi tashdidi, zai rubanya lahu gare shi al'afar ribar kasiratan mai yawa, min asharatin daga ribi 10 ila aksara min sab'atin, har zuwa sama da wato rubanye 700, kamar su ya ce kamar yadda zai zo.
والله يقبض ويبسط.
Allah shi ne yake danƙe arziki ga wanda ya so, in ya so ya danƙe arziki sai ya riƙe maka arziki, wato arzikin ba zai sauka gare ka ba. Wa yabsudu, kuma shi ke yake shimfiɗa arziki, ma'ana yi wasu yake yalwata shi da man ya sha ga wanda ya so. Duk yana yi wancan ma yana yi ne don jarrabawa, wannan ma a wanda aka shimfiɗa ɗin shi ma don jarrabawa ne ake shimfiɗa masa a bashi arzikin, a ga zai yi abin da wato Allah ya ce a yi da arzikin.
وإليه ترجعون.
Gare shi ake mai da ku fil akhirati, a gidan lahira, bil ba'si, da tashin alkiyama. Wa yujazikum, sai ya saka muku bi a'malikum, da ayyukanku.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Alam tara, wato alam tara, sun baka gani ba ne, ilal mala'i, zuwa ga jama'a, min bani Isra'ila, daga cikin jama'a bani Isra'ila, min ba'di Musa, ai bayan wato mutuwa Annabi Musa, ai baka yi duba ba ne ila qissatihim, zuwa ga kissarsu, wa khabarihim, da labarinsu, isqalu lin nabiyyin lahum, yayin da suka faɗa annabinsu ko Shamuilu, shine annabi Shamuilu, suka ce da shi ib aslana malikan, ai ka tsayan mana da wato sarki, nuqatil, wanda za mu yaƙi ma abu tare da shi cikin ɗaukaka addinin Allah, kuma tantazimu bihi kalimatuna, wato kalmar mu kuma za ta tsaru saboda shi, kuma za mu riƙa komawa gare shi cikin dukkan al'amuran mu.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Wato kala shi wannan annabi sai ya faɗa musu ya ce hal asitu bil fatihi, wato hal asitumu, wato hal asaitumu bil fatihi kenan, wal kasr, ko kuma hal asitumu, in ku ta ya kusata, in ku tuba alaikum al qitalu, in aka farlanta muku yaƙi, Allah tuqatilu, yin yaƙi. Habrul habru absa, wannan shine labarin asa. Wal istifham nan li taqrir at tawqi, saboda tabbatar da abin da zai abu ne ki hada ita, wato in aka farlanta muku yaƙin kuma sai zama kun ki, wato kun ki fita yaƙi, ma'ana sai ku ki yaƙin. Qalu
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا.
ina qalu, sai suka ce wa malana, me zai hana mu Allah ya qatil fi sabilillahi, a ce ba za mu yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah ba? Wa qad ukhrijna, haƙiƙa kuma an fitar da mu, min diyarina, daga gidajenmu, wa abna'ina, da 'ya'yanmu, ai bi sababin, saboda sababin su, wa qatla bisa bihim, kai da riba ce su, wa qatlihim, da kuma wato kashe su. Wa qad fa'ala bihim zalika qaumu Jaluta, wato haƙiƙa dai mutanen Jaluta ne suka aikata musu haka. Ai la mani'a, ba abin da zai hana, ba la mani'a lana, ba abin da zai hana mu da gare shi, ma wujudi muqtadihi, tare da samun abin da yake hukunta shi. Kana ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
minhum, yayin da aka farlanta musu yaƙi, ta wallau ayanu, sai suka juya suka ba da baya ga barin yaƙi, wajabnu, shi kenan kuma suka ji tsoro, illa qalilan, sai dai kaɗan, minhum, daga cikin su, hum allazina abbaru nahara ma'a Jaluta, su ne wanda suka tsallake wannan ƙorama tare da Jaluta, kamar sai ya ce kamar yadda bayani zai zo nan gaba.
والله عليم بالظالمين.
Zalimi, Allah masani ne da azzalimi, zai ja zai saka musu. Musu alan nabiyyu rabbahu, wato annabi ya roƙi, wato wannan annabin shine ya roƙi ubangijinsa irsala malikin, ya aiko musu wato sarki. Fa ajabahu, sai Allah ya ansa masa, ila irsal Daluta, zuwa aiko Daluta.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Da waƙan lahum nabiyuhum, sai annabin nasu ya ce da su inna Allah, haƙiƙa dai Allah, qad ba'asa lakum Daluta, ya aiko muku Daluta malikan, wato sarki akan ku.
قالوا أن يكون له الملك علينا.
Sai suka ce su mutanen nasa, anna ai kai bai kunu lahul mulku, yaya mulki zai kasance gare shi alaina akan mu?
ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Min almal, mu kuma mu ne mafi cancanta, eh, mu ne mafi cancantan mu samu mulki minhu da gare shi, da annahu, saboda shi dai laysa min sibbil mamlakati, baya daga cikin wato ƴaƴan wato wannan masarauta, wannan nubuwatu, baya cikin wato dangin annabta. Wa kana dabbagan, ya zama majemi ne, aura iya ko kuma makiyayi ne. Walam yuta, kuma gashi ba a bashi sa'atan yalwa min mal daga dukiya, ma'ana baya da dukiya wanda yasta'inu biha, zai taimaki kansa biha da wannan dukiyar ala iqamatul mulki, bisa tsaye da wannan mulki nasa.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Qala annabi, sai annabi ya faɗa Allah gare su shi, inna Allah, haƙiƙa dai Allah istafahu, ya zaɓe shi, lil mulki, ga wannan mulki, alaikum, akan ku, ma'ana Allah ya zaɓe shi ya mallake ku, ma'ana ya zama na shine sarki akan ku. Eh, wa zadahu, kuma ya ƙara masa basatan ayyalwa fil ilmi, a cikin ilimi, wal jism, kuma da jiki. Wa kana a'lama bani Isra'ila, ya zama ya fi dukkan jama'a bani Isra'ila ilimi yau mai izin a wannan lokacin. Wa ajmalahum, kuma ya fi su kyau. Wa atammahum halqa, kuma duk ya fi su cika halitta.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Allah yana ba da mulkin sa ga wanda ya so, ita a ba da shi, la itirada alaihi, ba bijirewa akan haka.
والله واسع عليم.
Allah wasu farlu, Allah wato farlu Allah wato mayalwaciya ce, alimu kuma masani ne biman huwa ahlu, da wanda yake shine mazawa wannan mulki.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Tahmiluhu almala'ika. Sai annabin nasu ya ce da su, lamma talabu minhu ayatan, yayin da suka nemi aya daga gare shi, ala mulki, bisa mulkin sa, eh, meye alamar mulkin ka, muna son ka nuna mana. Eh, ya ce inna ayata mulki, hakika da aya wato mulkin sa, an ya ce kuma tabutu, eh, shine wato sunduki ya zo muku, ai as-sunduki shine sunduki wato akwatu ya zo muku, kana fihi wannan as-sunduq, wannan wato sundukin wannan akwatin, kana fihi surul anbiya'i, akwai hotunan annaba a cikin sa. Eh, anzalahu Allahu ala Adam, Allah ne sai da wannan sundukin ga annabi Adam. Wastamarra, kuma ya daɗe ya zarce ilaihim har zuwa wato zamanin su, har zuwa kansu. Fagalabatuhumul amalikatu, sai aka yaƙi amalikawa suka wato rinjaye su a yaƙin. To suka rinjaye su a yaƙin kuma alaihi akan wannan sundukin sai suka ɗauke shi, wa akhazuhu, sai suka ɗauke shi. Wa kanu yastaftihuna bihi ala aduhim, wato sun zama suna neman buɗi da wannan sundukin a bisa dukkan wato abokan yaƙin su. Wa yuqaddimunahu, suna gabatar da wannan sundukin fil qital a wajen yaƙi. In za su fita yaƙi shikenan wannan sundukin sai a ɗora shi akan ko doki ko alfadari ko raƙumi, sai a sa shi a gaba. To idan suka tafi, to shikenan Allah sai ya ba su nasara a wannan yaƙi in suka fita. To shikenan sai aka ɗauke wannan sundukin. Shikenan wato shine ce wai qaddimuna, suna gabatar da shi bi qital a wajen yaƙi. Wa yaskununa ilayhi, kuma suna nutsuwa zuwa ga wannan sundukin, kamar ƙara ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fi sakinatun, fihi sakinatun, nutsuwa tana cikin sa, ai dumaninatun, nutsuwa, liqulubikum ga zakatu, liqulubikum ga zakatanku, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa baqiyatun, da akwai kuma sauran wasu abubuwa wato mimma taraka ali Musa, wanda alayen Annabi Musa suka bashi, wa ali Haruna, alayen Annabi Haruna, ai tarakahu sun bashi, kama tarakahu sun bashi humasu wahiya, wato abin da aka bari a ciki shine na alu Musa, akwai takalmin Annabi Musa, wa asahu, kuma da sandarsa, wa imamatu Haruna, da kuma amamatu Haruna, akwai kuma rawanin Annabi Haruna, wa qafizun, da wato kafiza kuma min almanni, da daga farar saƙa zuma a cikin dai akwatin, allazi kana yanzulu ko alaihim ko kuma yunzalu, wanda ya kasance ana saukar da shi alaihim gare su, waradadul alwahi, da kuma wasu diddigaggun wato alwa Allah alluna na taura, to duk suna ciki. Wa'annan su ne ake tawassuli da su. To ake tawassuli ma da kaya, ba a ce ba za a yi tawassuli da manzo Allah ba. Eh, Wannan fa kaya ne ake tawassuli da su. Idan wannan akwatin kayan da yake ciki in aka sa shi gaba aka tafi yaƙi sai a yi nasara. Eh? Kaya ne fa ga su duk an faɗa abin da yake ciki. Eh? Akwai takalmin Annabi Musa a ciki. Akwai sandarsa a ciki. Akwai rawanin Annabi Haruna a ciki. Akwai kafiza wato awo ɗaya na farar saƙa zuma ma a ciki. Eh, wanda aka sauka wa bani Isra'ila. Akwai rididdigaggu ma ya ce ba cewa yi alwahu ba gaba ɗaya. Eh, ba ko? Eh, ridadul alwahi, akwai rididdigaggun allunan a taura suna ciki. Da an sa wannan akwatin gaba aka tafi yaƙi sai a yi nasara. To da aka kuma sace akwatin shikenan, idan aka tafi yaƙi kuma sai a doke su. Haka ne? To yanzu da Allah da annabi a ce an yi tawassuli da takalmi an yi nasara. Eh, an yi tawassuli da rawani an yi nasara. An yi tawassuli da sanda an yi nasara. Kai an yi tawassuli ma da awon zuma, awon zuma a ciki shi ma wato an yi nasara. Ko? Akwai alluna da daga alluna taura su ma suna ciki, su ma an yi tawassuli da su. Kuma amma a ce ba za a yi tawassuli da manzo Allah ba, ba za a yi tawassuli da baya, wai sai dai kai tawassuli da aiki. To waye zo da aiki? Ai shi ya zo da aiki. Duk da maka duk ibadar da zaka yi manzo Allah shi ya zo da ita. Ba shi ya kawo ta ba? Za ka yi tawassuli da manzo Allah, ka yi da bayin Allah, ka yi da sahabbansa, ka yi da duk wani mutum nagari, za a yi tawassuli da shi. Amma rashin basira ne wai a ce wai a ai ba a tawassuli da annabi. Eh, sai dai kawai a ce a yi tawassuli da aiki, ba a tawassuli da zaci. Duk wani zaci ba za a yi tawassuli da shi ba. Ko in za ka tafi Madina a ce a ba manzo Allah za ka ziyarta ba, a masallacin Makka. Eh, wai la tushaddu rihal ko illa salasatu masajid ko wai ba a tafiya wai ziyara sai masallaci, la tushaddu rihal. Duk da wannan kawai ake wannan suke samu suke kafa hujja. To wannan kuma ai ba hujja ba ce akan ba za a ziyarci manzo Allah. Wala annahum izzalamu anfusahum ja'uka ko ja'uka ɗin nan Allah bai gaya mana cewa manzon Allah sai yana raye kawai wannan dalilin yake ba. Ko yana raye ko baya raye, eh, wannan dalilin zai aiki. Kuma mu muna da yakinin manzon Allah wato yana raye. Eh, ko hayyun fi qabrihi bi hayati. Kullu hayyin minhu lahu lahu, ko ba haka Imam Yusuf da Bani ya faɗa ba? Haka Imam ya faɗa. To dai gashi dai an yi tawassuli da alloru da digagge, an yi tawassuli da zuma, buƙata ta biya. Mu dai mun riƙe manzo Allah. Eh, kan wanda ma ya saurari wani surutu. Eh, dama masu yi wa kansu, masu ɗauko kansu wato wani mushkila shine leƙe-leƙe. In dai kana ta leƙe-leƙe kai ba wani ilimi ne da kai ba, yadda za ka yi leƙe-leƙen da za ka nemo don ka ba da hujja, to leƙe-leƙen haɗari ne a kanka. Ka buɗe nan ka ji wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, amma rasa ka, amma ka ma rasa ma wanne za ka yi. Ai ya kamata mu sa hankali sosai. Kuma lokaci ne dama an ce zai zo, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Eh, zamanin ya zo ƙarshe duk irin waɗannan fitintunan za su ta faruwa. To, tahmilhul mala'ikatu, wato mala'iku za su zama wato sun ɗauko shi, su ne suke ɗauko shi. Halin min fa'il ya ci kum inna zalika.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
In kuntum mu'minin. Inna fi zalika la'ayatan, wallahi aya ta tabbata cikin wannan lakum gare ku ala mulki bisa mulkin nasa in kuntum mu'minina, inda har kun kasance wato mu'minai. Wato fa hamalatul mala'ikatu, eh, sai mala'iku ta ɗauki wannan wato ta ɗauke shi bayan sama tsakanin sama da ƙasa. Wahum yanzuru, su suna kallo ilaihi zuwa gare shi, hatta wada'atu inda daluta, har dai ta ajiye wannan suzuki a wajen daluta. Fa aqaru, sai suka yadda kuma bi mulki da mulkin su suka yadda to wannan ko mulkin nasa na gaskiya ne. Wata sarau, sai suka yi gaggawa ilal jihad zuwa yaƙi tare da shi, wato faktara min shababihim safiyin alfan, sai ya zaɓi wato mutum 70,000 daga cikin samarin su.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
Talikum bin har yayin da wato Ɗaluta ya fita bil junud da wannan rundunar daga Baitul Maqdis. Wato lokacin ya zama akwai zafi mai tsanani, wato rundunar, wato wanda suke cikin rundunar sai suka nemi wato ruwa, wato suka nemi ruwa cewa a samu musu ruwa su sha. Ƙala sai shi inna Allaha mubtalikum, eh Allah fa zai jarrabe ku, ai mukhtabirukum, Ubangiji mai jarraba ku ne bi naharin da korama, wato za ku same ta nan gaba, liyuzhiral mudi'a, dan Allah ya bayyana mai bi, ko kuma liyazharal mudi'u, dan shi mai biyayya ya bayyana, wal asili kuma wanda yake sabawa. Wa huwa shi wannan korama da za ta bayyana bainal Urdun wa Falastin, tana tsakanin Jordan ne da Falastin.
فمن شرب منه فليس مني.
Duk wanda ya sha wannan ruwan, wannan koramar, eh duk wanda ya sha ma'ihi daga ruwansa to balaysa minni, ai baya daga cikin mabiyana.
ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Illa qalilan minhum. Wallan ya damu duk wanda wato bai ɗanɗana wannan ruwan ba, to fa innahu minni, shi daga ina daga cikin mutane na, illa man nikita rafa garfatan, sai dai wanda ya kamfata kamfata guda ɗaya, eh bil fati garfatan wa dam ko gurfatan, ai biyadihi da hannunsa, fakta fa sai isu biha da ita, walam yazid bai ƙara alaiha akan kamfatan nan guda ɗaya ba, to fa innahu wannan ma shi ma minni yana cikin jama'ata. To fa sharibu, wato sai suka sha minhu daga cikin ruwan bayan ya ce kar su sha, lamma wa fahu yayin da suka zo masa sai suka sha shi bi kasratin da yawa, suka sha ruwan sosai, illa qalilan minhu, sai dai kaɗan daga cikin su ne, faktasaru sai suka kaɗaita alal garfata bisa kamfata guda ɗaya. Ruwa an rawaito annaha cewa ita wannan kamfata guda ɗaya kafatuhum ta isan musu lishirbihim da shansu, eh wadda bihi ko ta isa musu har ga dabbobinsu. Wa kanu salasu mi'atin wa birata ashira, sun musu 300 ne da yan kai da goma sha kaɗan.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Tuta wajunudi falamma jawazahu huwa allazina amanu ma'ahu, yayin da suka fice shi, wato suka fice wannan ƙoramar da wanda suka imani tare da shi, wa hum allazina iktasaru, su ne wanda suka takaita alal garbatu bisa kamfatan nan guda ɗaya. Qalu sai suka ce, su waɗanda suka sha ruwan sai suka ce ai yau ba mu da iko, ai la quwwata, babu ƙarfi da na gare mu al yau a yau bi Jaluta, da faɗa da Jaluta wa junudihi da rundunarsa, ai ba mu da wato ƙarfin yi bi italiyan da za mu iya yaƙar su. Waje bunu shikenan sai suka tsorata, walam yujawizuhu, to shikenan ba su tsallake shi ba.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Iznillah. To shikenan qala allazina yazunnuna, sai waɗanda suka sakankance annahu mulaqullahi za su haɗu da Allah bil ba'su da tashin alƙiyama, wa hum allazina jazu, su ne suka tsallake shi, suka ce kam lahabariya ce ma'ana kasir, wato ma'ana da yawa da yawa, min fi'atin da wata jama'a qalilatin wata take kaɗan, ita jama'ar galabat mai fi'atan take rinjayen wato jama'a kasiratin mai yawa bi iznillahi da izinin Allah, ai bi iradatihi da nufin sa.
والله مع الصابرين.
Allah yana tare da masu haƙuri da auna da taimako wa nasarar da taimako.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا نعم قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Walan ma barazu yayin da suka fito da Jaluta ga Jaluta wa junudihi da rundunarsa, ai zaharu suka bayyana likitalihim saboda yaƙarsu, wata sabu kuma suka yi sahu sahu, kalu sai suka ce rabbana ya Ubangijinmu afrik alaina sabran, ai ka kwaranyo mana da haƙuri, wasabbit aqdamana kuma ka tabbatar da digadiganmu, bi taqwiyati qulubina da ƙarfafa zukatanmu an jihadi bisa jihadi, wansurna kuma ka taimake mu alal qaumil kafirin bisa mutanen nan da suke kafirai.
فهزموهم بإذن الله.
Iznillah. To sai suka karya su, da aka ba da yaki suka karya su, wato bi iznillahi da izinin Allah ya bi iradatihi da nufin sa.
وقتل داود جالوت.
To sai Dauda, Annabi Dauda wa kana fi askar Daluta, shi Dawud ya zama yana cikin rundunar Daluta. To shikenan, wato shikenan shi Dawudan sai ya kashe Jaluta.
وآتيه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Ya sai kuma Allah ya ba annabi Dawud ya ba shi mulki fi bani Isra'ila, a cikin bani Isra'ila, wal hikimata da annabta, ba da mautu Shamuil, bayan mutuwar Shamuilu, wa Daluta da Daluta. Walam yajtami'a, da annabta da mulki ba su taɓa haɗuwa ba li ahadin ga ɗaya qabla hu, kafin wato zuwan shi Dawuda. Wa allamahu, kuma bayan ya ba shi mulki da annabta sai ya shi kenan ya sanar da shi ma ya sha daga abin da yake so. Kasun atid duru'i, ka wato kasan atid duru'i, kamar wato kera silke, a duru'i jam'i dir'i ne, ko kera silkuna na yaƙi. Eh, wa mantiki ɗaya da sanin wato furcin abin da tsuntsu yake faɗa.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Ba dan ijewar Allah ba wato ga mutane ba zan shashin su ba'adin da shashi, ai ba'adin min ba'dum shashin su, ai wannan wato badul ba'adin ne, badali ne na ba'adin min nasu daga nasu ɗin nan da ya ce wato ya ce wa allama ba shi can bayan yake cewa walola difa'ullahi nasu da ya ce zai zama wannan ba'dhum din zai zama wato badali ne na nasa. Eh, wata baya walola daf'ullahi kuma ko walola daf'ullahi nasa. Eh, wata kuma a ce walola difa'ullahi nasa, ba dan ijewar wato ijewar wato Allah da ijewar mutane ba daga shashin su zuwa ga shashin, to nafsadatul ard, da ƙasa ta ɓaci. Eh, bila galabatul mushrikin, da rinjayen mushrikai, wa qatlul muslimin, da kashe musulmai, wa takhribil masajid, da kuma rurrusa masallatai.
ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Alal alamin, sai dai Allah ma abucin falla ne alal alamin bisa talikai. Fada fa ba'dahum bi ba'd, wato sai ya ije shashin su da shashi.
تلك آيات الله.
Wancanan kan ayoyin Allah, wayannan ayoyi da muke faɗa ayatullahi, ayoyi ne na Allah.
نتلوها عليك بالحق.
Natluha, muna kissanta ta alayka gare ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bil haqqi, da gaskiya, ai bil sidqi, da gaskiya.
وإنك لمن المرسلين.
Wallahi kana cikin manzanni, kan Allah ne ya rantse ba shi, wallahi shi hakika wa innaka min al mursalin. Ga wato harfin taukidi na ƙarfin magana, ga kuma lami na kasani na rantsuwa, lamin al mursalin, kana cikin manzanni. Eh, ta'kid karfafawa bi inna da inna da ya ce innaka wa gairiya da waninta. To raddun, wannan raddi ne da qaulul kufari, ga faɗin kafirai lahu ga manzo Allah, suka ce lasta mursala, suka ga manzo Allah cewa kai ba manzo ba ne. Eh, ba wata magana wa innaka lamin mursalin, magana fifikon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadalla ba. Eh, to shikenan, ga tana ayi ta za mu shiga. Yana da yawa ko? Kai. To za a tsakuri wani abu ba? Amma sai mun ja aya ba a ja ta ba. To mu je alka.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Wancanan ka manzanni, tilka inna mubtada ne. Wato tilka rusulu, wancanan ka manzanni, faddalna ba'dahum, mun fifita shashin su ala ba'din bisa shashi. Bi taksisihi, da keɓancewa wanda muka fifita bi man kafatin da wata wato daraja. Laysat li ghairihi, wata babu wato irin ta ga waninsa.
منهم من كلم الله.
Kalla walla, a cikin manzannin akwai wanda Allah ya magana da shi, kamar Musa, ka annabi, kamar Annabi Musa.
ورفع بعضهم على نعم. ورفع بعضهم درجات.
Ya ɗaukaka darajar wato warafa a ba'dahum, ya ɗaukaka shashinsu, ai Muhammadan, yana nufin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, darajatin da darajoji, ya ɗaukaka manzo Allah darajoji ala gairihi a bisa akan waninsa, bi umumin da'awati, da gamewar kiransa, da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to ba wani mai kira, eh, kiransa ya game kowa. Idan ma lokacin da ya zo akwai wani manzo mai kira, to shi ma yanzu ya zama mabiyi. Eh, to saboda haka da'awar kiransa wato Magami ne, wa khatmun nubuwati, da kuma wato cika annabta, daga shi ba za a yi wani annabi ba har tashin alkiyama. Wa tafdilu ummati, da kuma fifita al'ummar manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam ala sa'iril umami, akan dukkan wata al'ummatai. Wal mu'jizati, kuma Allah ya fifita shi da mu'jizozi al-mutakasirati mai yawa, wal khasa'is, da kuma wasu keɓance keɓance al'ajiri su ma masu yawa ya keɓance manzo Allah da su.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Ruhul Qudus, mun ba Isa ɗan Maryam albayyinatu hujjoji, kuma mun karfafe shi bi ruhil qudus da mala'ika Jibril, yasiru ma'ahu, yana tafiya da shi haisu sar, duk inda ya tafi. Ai kaga a nan ne Shehu ya littafin sa wannan Nujumul Huda, Nujumul Huda fi kaunin nabiyina ko Abdul wanda ila Allah wahada, wanda ya faɗi wato dalilan da suka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa, wanda a wajen shimfiɗa farko Shehu ya faɗa da zai littafin, a shimfiɗa yake cewa wato waɗansu surutai ne fara nake ta ji tuntuni, sai na ga cewa waɗannan surutai ba waɗansu surutai ne da ya kamata ma a kalle su ba. Saboda waɗanda suke surutan sai na fahimci kamar ko suna da wato raunin hankali. To amma daga baya, ya ce daga baya sai na ga to waɗannan surutan fa idan aka zarce ko kuma aka kau da kai aka ba su, to yawancin mutane ba masu karatu ba ne. Kar su je waɗannan surutai in ba a ce komai ba su yi tasiri a cikin mutane waɗanda ba su da zurfin karatu da kuma waɗanda ba su da karatu. To shi ya ce shi yasa saboda haka na feƙe alƙalami na, na ga ya kamata in taru wannan, in gaya musu abin da Allah ya ce akan manzo Allah. To shine ya wallafa wannan littafi Nujumul Huda. Ya kawo gurare da yawa, ya kawo magana mai ɗimbin yawa akan fifikon manzo Allah. Ran maulidi ai ana karanta Nujumul Huda. Farko yawanci ana karanta ta bayan hudubobin Shehu kafin a shiga hamziya, wato a nuna darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da fifikon da yayi a cikin dukkan annabawa. To.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات.
Walau sha Allahu, da wato Allah ya so, wato kudan nasu hadan nasa jami'an, da ya shirya da mutane jami'an baki ɗaya, ko kuma da ya so shiryarwa, da ya so kudan nasu shiryan mutane jami'an baki ɗaya, maktatalan lazina min ba'dihim, da wa'anda suka zo bayan su wato ba za su yaƙi juna ba, ai ma'ana suka zo ba da rusul bayan manzanni, ai wato ai umamin al'ummatansu, min ba'd ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan wato hujjoji sun zo musu, likhtilafihim, saboda sabanin su, wata dalili ba'dihim ba'dan, da batarwar shashin su ga shashe.
ولكن اختلفوا.
أجمعوا على أن محمدا صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء.
Na'am.
وأجمعوا
Wa ajma'u, wato sun haɗu baki ɗaya
على أن محمدا صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء والمرسلين،
cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne mafificin annabawa da manzanni.
وذلك بوجوه عديدة،
Wannan saboda fusaku wa adillatin masu ɗimbin yawa.
منها أن الله تبارك وتعالى
Yana daga cikin fuskokin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala
أخبر في القرآن أخبر في القرآن
na'am ya ba da labari a cikin Alƙur'ani cewa annabi sallallahu alaihi wasallama
أن النبي صلى الله عليه وسلم أرسله رحمة للعالمين،
ya aiko manzo Allah rahama ga talikai.
بقوله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
A faɗinsa da ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
لما كان رحمة للعالمين جميعا
Yayin da manzo Allah ya zo shine rahama ga talikai baki ɗaya,
جميعا ثبت أن يكون أفضل العالمين جميعا،
to ya tabbata cewa shi ya fi alami da baki ɗayansu, cewa ya fi su gaba ɗaya, tunda shi rahama ne gare su baki ɗaya. Da bai fi su ba, ba za a ce shi ne rahama gare su baki ɗaya ba.
لأن كل واحد من العالم
Domin dukkan kowane ɗaya daga alam
مرحوم بسبب محمد صلى الله عليه وسلم.
wato mene?
مرحوم.
Wato abun marhun, abun wato marhum, abun yi wa rahama ne bisa Muhammad, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
مرحوم. بسبب محمد صلى الله عليه وسلم. فصار محمد أفضل من الجميع.
Sai zama manzo Allah sai zama ya fi kowa.
والله تبارك وتعالى
Allah Tabaraka wa ta'ala
قرر طاعته بداعته،
ya gwama soyayyarsa da soyayyar manzo Allah.
ومبايعته بمبايعته،
Ya gwama mubaya'a ga Allah, in kai mubaya'a ga manzo Allah ka yi ga Allah.
ورضاه برضاه،
Ya gwama yaddarsa da yaddan manzo Allah.
وعزته بعزته.
Ya gwama wato buwayarsa da buwayar manzo Allah.
قال تعالى: ومن يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Allah ta'ala ya ce duk wanda ya bi manzo, hakika in ka bi manzo Allah ka bi Allah.
وقال تعالى: إن الذين يبايعونك
Allah ta'ala ya kuma cewa hakika.
Hakika ne wanda suke mubaya'a da kai, to Allah suke mubaya'a da shi.
إنما يبايعون الله. يد الله فوق أيديهم.
Wato ikon Allah yana burbushin hannunsu.
وهذه اليد يد محمد صلى الله عليه وسلم.
Wannan yadu ita ce hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ya ba to tunda ai ba aka ce Allah yana da hannu ba. Eh, yadullahi fawqa aydihim, hannun Annabi Muhammad yana kan hannunsu.
ورضاه برضاه.
Kuma ya gwama yaddarsa da yaddan manzo Allah.
والله ورسوله أحق أن يرضوا.
Haƙu an yi ya ce Allah da manzansa su ne suka fi cancanta ku yarda da su.
وعزته بعزته.
Da wato rinjayensa da rinjayensa ko kuma buwayarsa da buwayarsa.
ولله العزة ولرسوله
Buwaya ta tabbata ga Allah wa rasulihi da manzansa da kuma mu'minai.
وللمؤمنين. وأيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم، نعم، أخبر الله في كتابه
Wa ya zan daɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wato Allah ya ba da labari a cikin littafinsa
أنه رفع ذكره.
shi ya ɗaukaka ambaton manzo Allah.
ورفعنا لك ذكرك.
Da ya ce wa rafa'ana laka zikrika, mun ɗaukaka maka ambatonka.
وذلك بأن قرن ذكره بذكر الله
Wannan kuwa shine ya gwama wato ambatonsa da ambaton Allah yayin da ake kiran sallah, yayin da ake iƙama, yayin huɗuba, yayin tahiya,
عند الأذان وعند الإقامة وعند الخطبة وعند التشهد وعند النطق بالشهادتين.
da yayin da kuma za ka yi nutuki da shaida guda biyu, shaida guda biyu.
من قال أشهد
Duk wanda ya shiga addinin musulunci ya ce ashhadu an la ilaha illallah, yana son shiga musulunci, in bai ce ba ashhadu anna muhammadar rasulullah bai shiga ba. Mhm.
نعم، من قال أشهد أن لا إله إلا الله
Wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah,
وقال وأشهد أن محمدا رسول الله،
ya ce kuma wannan shaida cewa manzo Allah, annabi Muhammad manzo Allah ne.
وهذا لم يكن لغيره من سائر الأنبياء.
Wannan bai zama ga wani sa ba daga cikin annaba, ba wata annabi da yake wannan, ba wani annabi da yake da wannan daraja. Eh, a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan yana da yawa ne.
لهذا
Ai ya hadisin kawai sai mu ci gaba karatun namu da yawa.
نعم، فلهذا أنت النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء جميعا.
Saboda haka wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi annabawa gaba ɗaya.
وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
Wa aidan daɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni ne shugaban wato ƴaƴan Annabi Adam, ba wato ba na faɗa dan alfahari ba.
أنا سيد ولد آدم ولا فخر. آدم ومن دونه تحت لوائي يوم القيامة.
Adamu da duk wanda ya zo bayansa duk suna ƙarƙashin tutata
نعم، يوم القيامة.
ranar kiyama.
فظهر بهذا أنه أفضل من آدم
Wanda sai ya bayyana daga wannan cewa shi ne ya fi ma Annabi Adam
ومن جميع أبناء آدم.
da kuma dukkan ƴaƴan Annabi Adam ya fi su.
طلع علي يوما
Wato sai na Ali ya fito wata rana,
فنظر إليه النبي صلى الله عليه وسلم
sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, wakala ya ce wannan shine shugaban Larabawa.
وقال: هذا سيد العرب. قالت عائشة:
Sai na Aisha ta ce
سيد العرب وأنت حاضر؟
A cewa Ali shugaban Larabawa kana nan?
قال: هو سيد العرب
Sai ya ce a ai shi shugaban Larabawa ne, ni kuma ni ne shugaban talikai gaba ɗaya.
وأنا سيد العالمين.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. To mu karasa.
ولكن اختلفوا.
Sai dai ba
ومنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا.
Law sha Allahu maqtatalu.
ولكن الله يفعل ما يريد.
Shi ne walau sha Allahu.
ولكن اختلفوا.
Walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim, maqtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu li ikhtilafihim wa tabdili ba'dihim ba'dan. Da Allah ya so da ba su yaƙi juna ba ko ba su yaƙi ba. Eh ko walakin ikhtalafu, sai dai su ne sun yi saɓani li mashi'ati zalika, saboda mashi'a zalika wannan.
نعم.
Fa minhum, a cikin su akwai wani amana wanda ya imani, ai ma'ana sabbata, ya tabbata ala imani, bisa imaninsa. Wa minhum, a cikin su kuma akwai wani man kafar, wanda ya kafirce, kamar nasara sun kafirce bayan da Masihi, bayan Annabi Isa. Walau sha Allah, da Allah ya so, to maktatalu, ai takidi ne na wancan maktalar ta farko da ya maimaita shi nan ƙarfafa wancan ce. Walakin Allah ya fa'al ma yuridu, kadai dai Allah dai yana aika abin da yake nufi min tawfiqi man sha'a, daga gam da katar ga wanda ya so, wa khizlan man sha'a, kuma tabar da wanda ya so. Ya ayyuha
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
wala shafa'a.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, anfiqu, ku ciyar min ma razaqnakum, daga abin da wato muka arzuta ku, ai wato muka arzuta ku shine zakatahu, ku ciyar da zakkarsa min qabla an ya ce yawmu, tun kafin yini ya zo, wanda la bai'un fihi, ma'ana ba fansa fihi a cikin sa, wala hullatun, ba abokan daka tambawo da za ta yi amfani, wala shafa'atun, babu ceto bi gairi izini, ba da izinin Ubangiji ba, shine ranar alkiyama.
والكافرون هم الظالمون.
Mun alkafirai wanda suka kafirce da Allah, aw bima furida alaihim, ko da abin da aka fardanta a kansu, kuma zalimu, su ne azzalimai, bi wad'ihim amran lahi bi ghairi mahalli, saboda sun ajiye wato umarnin Allah a wani mahallin sa, a wani mahallin da ya dace su ajiye shi.
الله لا إله إلا هو.
Allahu Allah, wato Allah, ai la ma'budu, ai wato shi Allah la ilaha, ai ba wato abin bauta da cancanta a cikin samuwa illa huwa, sai shi.
الحي القيوم.
Alhayyu shine madawwamin wato wanzuwa, alqayyum ai mai isa mutuƙa a cikin tsayawa da gurguje halittarsa.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Wato wani gyangyaɗi wala namun ko bacci la ta huzu ba ta wato riƙon ba ta riƙonsa.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai duk nahu lahu nasa ne, mulkan mallakarsa ne, wa halkan halittarsa ne, wa abidan kuma bayansa ne.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Illa bi izni, waye zai ceto? Ai la ahada, babu ɗaya ya shu'u da zai ceto inda hu a wajensa illa bi iznihi, sai da izininsa, lahu gare shi, fiha a cikin ceton.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Wa ma khalfahum, Ubangiji ya san abin da yake gaban su su halitta, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su, min amrin duniya, daga lamarin duniya, wal akhirati, da lamarin lahira.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ilmi illa bima sha, ba sa kewayewa bi shay'in da wani abu min ilmihi, daga ilimin sa, ai la ya'lamuna shay'an, ba sa sanin shay'an komai, min ma'lumati, daga wato ma'lumatin Ubangiji, illa bima sha, sai da abin da yaso, an yi alimahu, ya sanar da su, bihi da shi, min haka gare ta, bi ikbarur rusuli, da bawa manzanni labarin sa, su kuma su isan musu.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Samawati wal ardi, a kursiyinsa ya yalwaci sammai wal ardi da kasai. Kila wani ƙaunin aka ce a haɗa ilmu, fassararsa wato iliminsa ya kewaye bihi ma da su baki ɗaya. Wakila wani ƙaunin aka ce mulku, ai mulkinsa ya game ko ina. Wakila wani ƙaunin aka ce al-kursi, kursi ɗin nan nafsuhu kansa mustamilin mai tattara ne alaihi ma a kansu, li azmati, saboda girmansa, li hadisin, saboda wani hadisi da ya zo da manzo Allah yana cewa masa ma wata saboda sammai bakwai ba su zama fil kursi dangane da kursiyin Allah illa kada rahima sab'atin, sai dai kamar wato dirhamai ne guda bakwai ulqiyar da aka jefa su fi tursin a cikin garkuwa.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Azim, wala yaquduhu hifzuhuma, kiyaye su baya nauyayarsa, ai su samman da kasan. Huwal Aliyu, Allah shine maɗaukaki, ai fauqa halqihi, burbushin halittarsa, bil qahar da rinjaye, alazim kuma mai girma, ai wato shine burbushin wato duk halittar da yayi, kuma shine kuma mai girma wanda ba mai girma kamar sa.
لا إكراه في الدين.
Ayatul kursi.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya yarda da shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce
رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ حين يجيب آية الكرسي
duk wanda ya karanta ayatul kursi yayin da ya wayi gari
وآيتين من أول حاميم تنزيل الكتاب،
da kuma wato da aya biyu daga farkon suratul Hamim tanzilul kitabi,
نعم، من الله العزيز العليم، نعم، حفظ في يومه
in shi ne zuwa ƙarshen aya. Wannan yinin nasa za a kare shi har dai yammatu.
حتى يمسي. إن قرأهما
In ya karanta su kuma lokacin da yawa to yawa ya yammatu, za a kiyaye shi a wannan daren nasa har dai wayi gari.
حين يمسي حفظ في ليلته حتى يصبح. وروي: ما قرأت آية الكرسي في دار إلا حجرتها الشياطين
An rawaito ba a karanta ayatul kursi ba a gida sai dai shaidanu sun ƙaurace wa wannan gida kwana 50, salasin yawan kwana 30.
30 يوما، 30 يوما، لا يدخلها ساحر
Wato mai sihiri ba zai iya shiga gidan ba, wala mai sihiri mace kwana 40.
ولا ساحرة 40 ليلة. يا علي،
Ya kai Ali, ha waladaka, ka karantar da wato yaranka ayatul kursi don a halaka da iyalinka, jiranaka da maƙotanka.
علمها ولدك وأهلك وجيرانك. وما نزلت آية
Wato wata aya bata sauka ba mafi girma min har daga ayatul kursi.
أعظم منها. وتذاكر الصحابة
Sahabbai sun yi muzakara,
أفضل ما في القرآن.
sun tattauna akan wato menene ya fi, wace aya ce tafi a cikin Alƙur'ani.
قال لهم علي رضي الله عنه:
Sai Sayyidina Ali, Allah ya ji shi, ce da su: Ina kuke daga ayatul kursi?
أين أنتم من آية الكرسي؟ ثم قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا علي، سيد البشر آدم، وسيد العرب محمد.
Kuma ƙara sai ya ce: Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni: Ya kai Aliyu, shugaban mutane shine Annabi Adamu, shugaban Larabawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan wato tawazu ne na manzon Allah. Eh, tawazu ne.
نعم، ولا فخر.
Ban faɗi wannan dan alfahari ba.
وسيد الفرس وسيد الفرس سلمان، وسيد الروم صهيب، وسيد الحبشة بلال، وسيد الجبال الطور،
Eh, shugaban Farisawa Salmanul Farisi, shugaban Rumawa Suhaibur Rumi, shugaban Habashawa Bilalul Habashi, shugaban duwar watsi da dutsen Ɗuru Sina, shugaban wato kwanuka rana Juma'a, shugaban ma dukkan wani zance shugabansa shine Alƙur'ani, shugaban Alƙur'ani Suratul Baqara ce, shugaban Baqara Ayatul Kursi.
وسيد الأيام يوم الجمعة، وسيد الكلام القرآن، وسيد القرآن البقرة، وسيد البقرة آية الكرسي.
Shi ne mahallin shahid saboda darajar Ayatul Kursi. Eh, sawi yayi magana. Eh, akwai asawi kuma ba mu yawa ba, wanda ya ba da fa'ida, wanda ya rubuta ta adadin harafanta. Ba ga wajen ba ko? Eh, wanda ya karanta ta adadin harafanta. Eh, to wanda ya karanta ta harafin
وأخذ العارفون منها فوائد جمة.
wato hadal arifu, masana sun ɗebi wato fa'idodi daga Ayatul Kursi masu ɗimbin yawa.
منها من قرأها عقب كل صلاة
Yana daga cikin fa'idodin duk wanda ya karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallah
14 عدة.
wato arba'ata wato goma sha so 14 shine adadin fasalanta.
14 عدة فصولها. أحبه العالم الأولوي
Wato al'alamul uli za su so shi da alamun sufuli, halittar da take sama da take ƙasa.
والسفلي ومن قرأ ومن قرأها عدة الرسل
Wanda ya karanta ta adadin manzanni 313,
نعم، فرج الله عنه
Allah zai yaye masa abin da ya dame shi,
وأزال عنه ما يكره.
kuma zai kusan masa da duk abin da yake ƙi.
ومنها من قرأها عدد حروفها
Yana daga ciki wanda ya karanta Ayatul Kursi adadin hurufi har adadin harfanta, shine wato ya karanta ta 170, su ne harafan Ayatul Kursi.
وهي 170، لا يطلب منزلة إلا وجدها،
Ba zai nemi wani matsayi ba sai Allah ya bashi,
ولا سعة إلا نالها،
ba wani yalwa da yake nema sai Allah ya bashi.
ولا فرجا من سائر الشدائد
Wato wala wato yayewa daga wato waɗansu tsanance-tsanance sai Allah ya yaye masa.
إلا حصل. ومنها أنه إذا سقي المبدون
Wato wa'inna wa minha, yana daga cikin fa'idodin Ayatul Kursi lamarin da sha'anin cewa ita Ayatul Kursi idan aka shayar da mai ciwon ciki, eh, harafanta muqaddatan a yayyanke, insha Allah zai samu lafiya.
ومنها أنه إذا سقي المبدون حروفها مقطعة شفي بإذن الله.
Wato a yanke ake rubuta ta. Eh, duk harafan, kowane harafi shi kaɗai za a rubuta.
ومنها
Kamar Allahu sai a sa alif daban, lamun farko daban, lamun na biyu daban, ha'i daban, haka za a rubuta har ƙarshe. Eh, adadin harafanta 170, to sai a rubuta ƙwaya ɗaya za a rubuta wannan. In an rubuta muƙadda'atan ɗin sai a shayar da mai ciwon ciki, eh, ko mai naƙuda, mace mata da take naƙuda, shi ma a shayar da ita. Idan ma ba a rubuta ba, a tofa a cikin ruwan a bata ta sha, insha Allah za ta warke.
ومنها
Yana daga cikin fa'idodin Ayatul Kursi
من كتبها عدد كلماتها،
wanda ya rubuta ta adadin kalmominta, shine wato kalma 50, wato ya yi laya da ita ya ɗauke ta,
وهي 50 كلمة، وحملها أدرك غربه
da zai samu duk abin da yake nema daga wato abokan gabansa da kuma masu masa hasada, duk ya yi maganinsu.
من عدوه وحاسده. وإن كان للمحبة
In kuma dan soyayya ya wato ya rubuta ta da kuma wato da wato samun soyayya, zai samu abin da yake nema.
والألفة نال مقصوده.
Da ya kyau.
وقال عليه الصلاة والسلام:
Manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce,
من قرأ آية الكرسي
wanda duk ya karanta ayatul kursi a bayan kowace sallah wacce take ta farilla, to lil jannati illa al maut, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa.
في دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة.
Duk wanda zai karanta ayatul kursi bayan kowace sallar farilla, to ba in ya ga bai shiga aljanna ba to bai mutu ba ne, zai shiga aljanna. Manzo Allah ne.
يحكى أن موسى عليه الصلاة والسلام
Baya ko yuka an hakanto cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam
أقر له يوما:
ya bujiro masa wani yini.
هل ينام ربنا؟
Shin Ubangijinmu yana bacci?
فجاءه الملك
Sai mala'ika ya zo masa.
فأرقه ثلاث ليال
Wato shi ke sai ya hana shi bacci kwana 3 a jere, bai ɗanɗani bacci ba.
متوالية لم يذق النوم. وبعد ذلك أتى بقارورتين
Bayan wannan sai ya zo da kwalabe guda biyu
مملوءتين ماء
an cika su da ruwa,
أمانة عنده
wasu ba shi amana wajensa, yana son ya kiyaye masa su bisa amana.
يحفظهما. فصار ينعس
Sai ya zama yana gyangyaɗi,
وتضرب القارورة على الأخرى
wato dai na da gyangyaɗi ya kama shi, ɗaya kwalbar sai ta doki ɗaya kwalbar.
وينعس
Shi kenan sai dai gyangyaɗi sai ya tashi,
حتى استغرقه النوم.
har dai bacci wato ya gama da shi, wato baccin ya rinjaye shi.
فتكسرت الزجاجتان كلا.
Shi kenan wa'annan wato kwalabe guda biyu saboda dukan juna duk sai suka fashe.
لما استيقظ
Yayin da ya farka
وجد القارورتين
sai ya samu wa'annan kwalabe guda biyu dukkansu sun fashe.
كسرتا جميعا. أوحى الله إليه:
Sai Allah ya wahayi gare shi,
أنت الذي نمت
kai ne wanda kai bacci,
عجزت عن حفظ القارورتين.
ka kasa wato kiyaye kwalabe ƙwaya biyu,
أنا الذي أحفظ السماوات والأرض
ni kuma da nake kiwon sammai da ƙasai da arshi da kursi
والعرش والكرسي وما تضمنتا من الخلق، كيف أنام؟
da duk abin da suka ƙunsa na daga halitta, ya zan yi bacci? Kwalba biyu aka baka ya kasa. Eh, alhamdulillah, ya kyau mu ƙarasa karatu.
الحمد لله.
Wa huwa al-aliyyul azim. La ikraha.
لا إكراه في الدين.
La ikraha, wato babu tilastawa fi dini a cikin addini, ala dukuli, ma'ana babu tilastawa bisa shiga fiye a cikin sa.
قد تبين الرشد من الغي.
Hakika wato shari'a ta bayyana daga bata, ai zahara ta bayyana bil ayati da ayoyi albayyinati mabayyana, annal imani cewa imani rushdun shari'a ne, wal kufru kafirci kuma gayyun bata ne. Nazalat ta sauka fi man kana lahu min al ansari auladu, wato ta sauka wato fi man kana cikin wanda wato kana lahu min al ansari, wato ya'ya suka kasance daga gare shi min al ansari daga mutanen Madina. Arada yayi nufin an yi kuriha hum kaɗe tilasta musu al-islam su shiga musulunci.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Zamalaha duk wanda wato ya kafirce wa ɗagutu, ai shine ash-shaytan aw al-asnam ko kuma gumaka, fa yahu laqu al-mufrad wal jami. To wa yu'min billahi, duk wanda ya kafirce musu ya imani da Allah, wannan ya riko bil urwati da igiya al-usqa amintacciya, wato da dauri abin kyau cewa lam fisama babu yankewa laha gare ta.
والله سميع عليم.
Allah mai ji ne ga abin da ake faɗa, masani ne kuma da abin da ake aikatawa.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Ila nur. Allah shine majibancin wanda suka yi imani, eh, shine majibancin su, masoyin su, shine kuma mai taimakon su. Allazina amanu, su wanda suka yi imani nan ba su da wani mataimaki sai Allah, Allah ne zai taimake su. Yukhrijum shi ke fitar da su min zulumat daga dubban kafirci ila nur zuwa ga hasken imani.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت.
Auliya hum dagu, kaga wanda kuma suka kafirce masoyansu masu jibanta al'amuransu su ne a ɗagutu, gumaka da shedanu. Yukhrijuhum
يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
ila zulma, suna fitar da su daga haske zuwa dubbai, wato dubbai. Zikirul ikhraji, wato ambaton fitar wannan, imma fi muqabalati qawlihi yukhrijuhum min zulumati, wato zai zama ko dan muqabalar sa da ya ce yukhrijuhum yana fitar da su wato daga dubbai wato na kafirci zuwa wato haske na imani, ko kuma fi man amana bin nabi, ko a cikin wanda ya imani da annabi qabla bi'satihi, tun gaban aiko shi, Min al-yahud da Yahudawa, sun makafara kuma sannan sai kuma ya kafirce da shi. Domin kamar yadda duk muka sani wato su Yahudawa tun kafin manzo Allah ma yanzu ana ta yin ana ta faɗa a karatu, su suna ta addu'a cewa Allah ya kawo manzo Allah, sun imani da shi, eh, Allah ya kawo shi wato dan su haɗu da shi a tabbatar da addini kuma a yaƙi wanda a yaƙi kafirci. To da kuma manzo Allah ya bayyana din sai kuma hasada ta motsa. Eh, to shine kuma shi kenan sai suka kafirce bayan kuma sun san wato cewa manzo Allah gaskiya ne.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ya khalidu wa'annan su ne ƴan wuta. Eh, hum biha khalidu, su masu dawama ne a cikin ta.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك.
Atahu Allahu al-mulk. Shin ba gani ba ne ila allazi hajja zuwa ga wanda wato baka duba ba ne ko baka sani ba ne ga wanda ya jayayya da Ibrahim, Annabi Ibrahim, fi rabbi a cikin ubangijinsa, da an atahu Allahu mulka, saboda Allah ya bashi mulki, ai hamalahu badaruhu, wato girman kansa ne ya ɗauke shi, wato bi ni'matillahi, bi ni'mat Allah ala, eh, haka ne yawa, bi ni'matillahi, bi ni'mat Allah ala zalika bisa wannan, huwa Namarudu, shine wato Namarudu.
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Eh, wato ai ya ɗauke shi, hamalahu badruhu bi ni'matillahi, wato girman kansa ya ɗauke shi ni'imar da Allah ya yi masa, ala zalika bisa wannan shine Namarudu. Isqala badali ne min haja daga haja, yayin da Ibrahim ya faɗa, ai lamma qala lahu, yayin da ya ce masa man rabbuka, waye Ubangijinka wanda kake wato bautawa, kake bauta masa ko kuma kake kira ilai zuwa gare shi. Qala sai ya ce rabbi, Ubangiji na, allazi yuhyi, shine wanda yake rayawa, wa yumiitu, kuma yake matarwa, ay ya khaluqul hayata, shine wanda yake halittar rayuwa, wal mauta, da mutuwa, fil ajsadi, a cikin jikuna.
قال أنا أحيي وأميت.
Wa umi sai ce da shi, ah, to ai ni ma ina rayawa ina mutarwa. Eh, bil qatl, da kisa, wal afwi, da rangwame an gabarin kisa. Wanda amir rajulaini, sai ya kira mutane biyu, faqatala ahadahuma, sai ya kashe ɗayan su, wata rakal akhar, ya bar ɗayan. To fallan ma ra'ahu gabiyan, yayin da ya gan shi wawa ne bai san abin da yake nufi ba, to sai ya tashi daga wannan sai ya tafi kuma misali na gaba, sai ya ce qala Ibrahim.
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فات ب...
Babu huta. Mu je ba ta biya mini.
فات بها من المغرب فبهت الذي كفر.
Da zai ka to shikenan da ya tashi waje tafi a wato misali na gaba sai kala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya tashi ya ce masa muntaqilan, yana mai ciruwa, ila hujjatin, zuwa ga hujja, awdahu, mafi warwara, min ha, daga ta farko, sai shi fa inna Allah ya ci bi shams min al-mashriqi, Allah yana kawo mana rana daga gabas, to kai kuma fati biha, kai ka zo da ita, min al-maghribi, daga wato daga yamma. To fa buhitar da zika fa, sai aka gigita wannan wanda ya kafircin nan, kafirin nan, ai ta hayyara, sai ya ɗimauce wadda hisha kuma wato ko ƙara ɗimaucewa, wato zai zama ya ma rasa ma me zai yi. Eh, domin wato in yayi, in wancan yayi an yi magana ya kawo wata dabara ya kashe wani ya bar wani, to yanzu kawo rana daga gabas. Ai kun san ƙarya ta ƙare. Eh, ƙarya ta ƙare. Mhm. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah baya shirya da mutanen da suke azzalumai bil kufur da kafirci ila mahajjatul ihtijaji, zuwa ga gudaban wato kafa hujja.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Ko kuma ka gani ko ka ga wato kallazi, kafin nan za'ida ce, wato za'ida ce, au ko kuma ka ga allazi marra, wanda ya shuɗe alaƙaratin bisa alƙarya, hiya Baitul Maqdis, ce Baitul Maqdis, ya huce ta rakiban yana mahayi ala himarin bisa jaki, wa ma'ahu salatu tinin, wato akwai sanho na ɓaure tare da shi, wa qadahi asirin, wato da kuma wato ƙwarya ta nannage, wa huwa Uzair, shine Uzair. Eh, wa hiya khawiyatun, ita kuma alƙarya tana wato sarayya, ai sakidatun, tana mai saraya, ala urushiha, bisa wato rufunta, lima lamma kharrabaha Bukhtunnasar, yayin da Bukhtunnasar ya rusa ta.
قال أن يحيي هذه الله بعد موتها.
Ha kala sai ce anna kaifa yuhyi hadhihi Allah, kaifa yuhyi, ya Allah zai raya wannan ba da mawuti ha, wato bayan mutuwar ta, isi zaman wato ganin girman, wato ganin girma ne na kudrati ikonsa ta'ala maɗaukaki.
Ba ma tahu.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Sai Allah ya matar da shi, eh, wa albasahu kuma ya zaunar da shi mai ata amin shekara 100 yana mace, summa ba asa kuma sai ya tashe shi, ai a hayahu, sai ya raye shi, ya raya shi, liyuri yahudan ya nuna masa kaifiyar zalika, kaifiyar wannan.
قال كم لبثت؟
Sai ya ce da shi, a nawa ka kwanta, awa nawa kai, ko kuma kwana nawa ka zauna? Eh.
قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Eh, na kwana nawa ko awa nawa kai a nan inda kake? Sai ya ce, ai to labistu yawman, na zauna yini ɗaya ne, aw ba'da yawmin, ko kuma shashin yini, bai kai ma yini ba. Da annahu saboda cewa shi nama yayi bacci ne a wallan nahari, farkon yini, to fa qubira, sai aka karɓi ransa. Wa uhiya wa uhiya, sai kuma aka raya shi inda gurub, yayin faduwar rana. To fa zanna, sai ya zaci annahu cewa lamarin da sha'anin yawmun nawm, wato wannan dai ranar da ya fara bacci ce da safe, to da yammacin ta kuma wato aka tashe shi. Eh, bai san ba ita bace.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Wata sanna. To shi kenan sai Allah ya ce da shi bari dai sai da ka zauna shekara 100. Eh, duba duba abincinka, wannan wato ƙoron naka, washara baka, wato washara bika, da kuma abin shan nan naka, shine wato wannan wato asir din. Eh, lam yatasanna, ai lam yatagayyar, bai jirkita ba, ma dulul zaman, tare da tsawon zamani. Eh, wal ha'u ha'inin kila wato aslin ne min sana hatu ne, kila lisakati min sanatu ne, fi qira'atin bi hasbi, ana shafe ta ma. Wanzu ilahi marika.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
To kai duba ma zuwa ga jakinka, kaifa huwa, ya yake? Shikenan fara ahu mayitan, sai duba ya ga jakinsa ya mutu, wato kuma har wato namansa ma ya zare, ya zama ya diddige. Wa izamu wato kuma kasusuwansa biyu duk sun yi fari, taluhu tana walƙiya ma saboda wato daɗewa. Eh, fa alna zalika, Ubangiji ce mun aika zalika wannan wato lita alama dan ka san, dan ka sani, wannan naj'alaka kuma dan mu sanya ka ayatan, aya ce alal ba'as, bisa tashin alƙiyama, wato linnas, ga mutane.
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما.
Sai ce to duba ƙasusuwan wannan jakin naka, eh, yaya za mu raya ta mu tashe ta? Eh, nuhuyi ha bi dammin nuni wa quri al fatiha wa min anshara wa nashara. In anshara ne kaga fi'ilin ruba'i kenan. Eh, ruba'i mai harafi huɗu anshara, to za a fi'ili mudari'in sa sai a yi masa rufu'a ta harfin mudari. Idan kuma nashara ne kaga baki uku ne. Eh, dama shi nashara baki uku, za a fi'ili mudari'i sai a yi harfin mudari a fata. Dama da sulasi da humasi da sudasi duk in za ka yi musu fi'ili mudari fataha za ka yi musu, ruba'i ne kaɗai za ka yi masa rufa a farko. Eh, luga ta luga bi shi fi qira'atin, wato cikin wata qira'a bidan mihi bidan miha, wato da ya mata rufi'a wa zai da zai wato nuharriku muna motsa ta wannan fa'uha, wato nunshuruha, ma'ana muna wato daidaita ta ko kuma muna motsa ta, muna kuma ɗaga ta, muna ɗaukaka ta ko kuma muna tashin ta, sun manaksuha, sannan kuma mu tufatar da ita lahaman ga nama. Eh, fa nazara, shikenan sai kallo ilaiha zuwa gare ta, wa qad turki bat, hakika an hauhawar da ita, wa kusiyat lahaman, an kuma zuba wa wannan kasusuwan, an zuba masa nama, sai komai ya dawo yadda yake. Wa wanda fi hafihi arruhu, an busa rai fihi a cikin sa. Eh, wannan hiƙa kuma shikenan jakin yana tashi, an busa masa rai sai ya sheka, ya sheka irin ta jaki. Mm.
فلما تبين له.
Yayin da abin ya bayyana gare shi, wannan ya bayyana gare shi bil mushahadati, da gani da yayi kuru-kuru.
قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ala kulli shay'in qadir. Ka sai ce alamu, na sani ilmin mushahadati, ilimi na gani, anna Allah, haqiqa Allah mai iko ne a bisa kowane, wato a bisa kowane abu. Allah yana iko ya kowane abu, ya ga to abin da bai taɓa zata ba. Eh, da ana inkari ba za a tashi alkiyama ba, amma wannan ya zama da ya ga wannan to ya tabbatar da cewa wato Allah mai iko ne a komai, zai iya yin komai.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Tun da yayin da Ibrahim ya ce da Allah, arini, ka nuna min kaifa tuhil mauta, yaya kake raya matattu.
قال أولم تؤمن؟
Sai Allah ta'ala ya ce da shi baka yi imani ba ne?
قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Sai ce a ai ni na imani, eh, ai ni na imani. To Allah ya ce da shi baka yi imani ba, kudurci da iko na Allah ya bisa rayawa. To sa'alahu, Ya tambaye shi ne tare da iliminsa da imaninsa. Eh, Allah ya san wato yana da imani, da kuma imaninsa da zalika da wannan, li yujibahu, dan ya amsa masa bi ma sa'ala, da abin da ya tambaya. Bai alama sami'una, masu saurare sai su san gara da huwa wato abin nufinsa. Sai ya ce bala, ai na yi imani, amma na tambaye ka ne da yadda inda kalbi, wato saboda zuciyata ta nutsu, wato bil inayati, wato bil mu'ayanati, daga nan abin kuru-kuru. Eh, almarmumata abai wato taruwa ilal istidlal zuwa kafa dalili.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم جعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا.
Min hunna juz'an mad'uhunna yati laka saya. Sai Allah ta'ala ya ce shi khuz arba'atan min ad-dayr, karki huɗu daga tsuntsaye daban-daban, fasirhunna ilayka, wato ka taro su wajenka, bi kasr sadi fasir, wa damma, ko kuma ka ce fasurhunna, ai amilhunna, ka karkatar da su ilayka zuwa gare ka, wato ka janyo su, ka karkato da guda hudun nan zuwa gare ka. Wa qadihunna, ka yanyanka su, wa khalut lahamahunna, ka cuɗanya naman su, wa rishahunna, da gyawasar su, summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sannan ka sanya wani yanki, ka sanya wato wani yanki a bisa kowane dutse min jibali ardika, wato duwar wasan ƙasarka. In ka yanyanka su, ka sa wannan dutsen, ka zuba wannan nama a can, ka zuba wannan nama a can, ka zuba wannan nama a can, sun mad'uhunna, to ka je ka zauna waje ɗaya kai kiran su kuma ilaika su taho wajenka, to ya ci daga za su zo maka sa'ai suna masu gaggawa. Ko alamanna.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Alam ka sani anna Allah, cewa Allah azizu mabuwayi ne, ma'ana mai rinjaye, la yujizu shi, ba abin da yake gajiyar da shi, hakimin kuma gani ne a cikin aikinsa. To shikenan sai ya ɗau ɗawus, ya ɗau mikiya, ya ɗau hankaka, ya ɗau zakara. Shikenan wa fa'ala bihinna ma su sai ya aikata abin da aka faɗa, sai ya yanyanka su, kuma kowanne ya gunduwa gunduwa da shi, sai ya haɗa naman kuɗi ya cakuɗa shi. Shikenan sai kuma ya riƙe kawunan su. Dama Allah ya ce to ka riƙe kawunan a hannunka, sai ya riƙe kawunan inda hu a wajensa wadda a hunna. Shikenan sai ya tsaya wurin su, sai ya kiran su, sai fata ɗayaratul ajza'u, dukkan wannan yanki yankin naman kowanne sai ya taso, ila ba'd ha zuwa ga shashinta, hatta ta kamalat. Shikenan har kowanne nama ya je gun ɗan uwansa, har dai suka haɗu, suka zo kuma gindin kansa kuma suka haɗu da kansu. Shikenan kowanne ya tashi. Sun ma akbalat ila ru'usi, shi ta gabato musu kawunan su, sai kan kuma sai ya shiga cikin jikin. Shikenan kowanne tsuntsu sai tashi yadda Allah ya halicce shi. Eh.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Masal ma yanfiquna ko?
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل.
Masal lazina yunfiquna, sifar wa'anda suke ciyar da amwalahum dukiyoyinsu fi sabilillah cikin ɗaukar addinin Allah, kamar sal habbatin, kamar ƙwaya ce ambata sab'a sanabila, wadda ta tsirar da wato zangarniya zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin
في كل سنبلة 100 حبة.
mi'atu habba, kowace zangarniya akwai wato ƙwaya 100 a cikinta. Eh, faka zalika nafaqatuhum, haka masu ciyarwar nafaƙarsu za ta kasance, to ba abu za a ruɓanya ta da sab'i mi'atin har zuwa su 700 za a ruɓanya ta, ko kuma sama ma da 700.
والله يضاعف لمن يشاء.
Liman Allah yana ruɓanya wato zalika wannan aikin da suka yi, yana ruɓanya shi liman ya sha'u ga wanda ya so.
والله واسع عليم.
Allah mai yawan fallasa ne kuma alimin masani ne, wato biman yastahiqul mudha'afata, ga wanda yake cancanta al mudha'afata ruɓanyawar.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wala hum yahzanun. Kaga wanda suke ciyar da dukiyarsu cikin ɗaukar addinin Allah, sannan ba sa bin wannan aikin da suka yi, wato ba sa latibinu, ba sa bin abin da suka ciyar, wato ba sa biyar da wato ƙoro a cikin sa alal munfaqi alaihi, a bisa wanda aka ci da shi, wato ka ci da shi ko ka ba shi dukiyarka kuma ka zo daga baya ka ne masa gori. A'a, to waɗanda ba sa gorin suna cewa amma ba sa gorin, wato in za su yi gorin miƙolihin da faɗin su suke masana musu misali, a to ai ahsantu ilayhi, ya je wani guri sai ya je wani guri na ba da labari, wani wani ai kaza ne masa. To kaga wannan duk wannan ka ɓata aikinka. Eh, To waɗanda ba sa biyo da wannan a cikin abin da suka yi na infaki, wala azan wala wata cutarwa, ma'ana ba za su zo su wata illa, ga ce wannan ai ya shiga wata musifa ne na taimaka masa, duk babu wannan. To kaga wanda duk ba sa yin wannan, lahum ajruhum, ladan su wato ya tabbata gare su, wannan ciyarwar da suka yi, ladan su ya tabbata gare su a wajen ubangijinsu, ba kuma tsoro gare su, kuma ba za su yi wato bakin ciki ba a gidan lahira.
قول معروف.
Ai an kai. Ko bai kai ba? Ai an ce